To, yi hankuri, ina da magana guda da zan faɗi. National Chief Imam na kowa ne, bai taba kin kowa ba, ina son kowa. Malami ne da ya zama bawan Allah, ya zama wali, ya zama kutubi, ya zama yake son haɗin kan duniya baki ɗaya. Ina wani magana nan, an kawo wani bala'i ya tashi daga Kumasi, da bala'in ne ya tashi, an kasa kashe wutan nan. National Chief Imam da aka bashi waya bai kwanta ba, ya tashi ne kaf. Gashi nan har Tafo da ya zo ya buɗe baki, kalma guda ya faɗi. To da albarkacin su Allah, da albarkacin su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wuta ya mutu, har yau ba taba jin wani wuta ba. Abin ne da aka yi har aka yi mutuwa ciki, amma maganar shi kalma guda kawai da National Chief Imam ya faɗi ya sa wallahi Ghana Kumasi an samu zaman lafiya. Ya sa irin wanga mutane, in ba za mu musu roƙon Allah, Allah ya kara musu yawanci da lafiya, muna ganin su tare da mu ba, me za mu nemi kuma? Malami ne da bai neman fitina, wanda ma in ka zage shi, in ka zage shi wo, mabiyin shi ya ce wai in mabiyin shi ya je zagi mai shi, shi ya bar shi, Allah bai yadda mai ba. To irin wanga malumma an yi wasa da su. Ai yaro in ka tashi kana son ka wange duniya lafiya, ba National Chief Imam ba, babba duka, babba duka, in kana son ka yi albarka, kar ka zagi babba, balle irin su kutubi, su waliyai, su National Chief Imam, wanda ba sana'a ba komai, kullum gidan shi shanaye ne, abinci ake kawo mai, ana kuma ciyar da marayu, ana ciyar da kowa. Irin wanga mutane an zage su, to an ka zage irin wanga mutane, bukatar ka bai biya, har ka mutu kana cikin ramin kabarinka. Su sun samu yardan Allah, kullum suna magana da su Allah ne, da su manzon Allah. Tasba ke hannunsu, kullum cikin alwala yake, cikin tsarki yake. Shi yasa ya kamata a sallama da irin wanga bayin Allah. Mu dai wanda ya zama bawan Allah duka muna sallama mai, ba mu zagin kowa, ban zagin wan, ban zagin wan. Amma kai da ka ce wai kai irin su Chief Imam da ka zage su, to da baka karewa lafiya. Duba, don muku wani magana, wani magana zan faɗi. This year mun je maulidi daga, ba dai magana da yawa, ana kallon mu duniya, ka gane ko ba gane ba? Waɗansu mutane su kan idona suka zagi, suna zagin Chief Imam. Mu yaran Accra ne, ni da su na ta bugawa, ban tanka su ba. Na rantse da zatin Kur'ani, har da yau Asabarin ga sun shiga mota suna tafiya, lorin su ya accident ne. Shi yaron da ke zagin Chief Imam, akorin shi ya zube, har da sallah biyar, ban karya, akorin shi ya zube. Sauran da suka saura, wan hannu ya kare, kafafuwa sun kakkare. Ai dara kenan. To kamar wanga bayin Allah ka zage shi, me ya maka? Ya fi babanka fa, ya fi mamanka. Shi sa ka sallama. Allah kara mai zaman lafiya, Allah kara mai lafiya, Allah kara mai kwazo, Allah kara mai yawancin rai. To baba ne da ba shekarun shi, yana tafiya bai tsufa ba, yana cikin hankalin shi, bai sa specs, yana karanta Kur'ani bai sa specs. Irin wanga mutane ka zage su, Allah ya bashi ɗaukaka ne da Allah ya yi shi, Allah ya bashi, Allah ya faranta mai rai. Yasa ya kamata duniya a sallama. West Africa ba mu da kamar National Chief Imam. In ka ki ko ka so, Chief Imam namijinka ne, kana ƙarƙashin shi. Kuma bai mutuwa yanzu, insha Allahu, da albarkan Kur'ani bai mutuwa yanzu. Zai raka mu ne, mu mu mutu ba Chief Imam, don yana gyara mana baya. Don Chief Imam ya mutu, mu ma mu gyara baya. To mu muna son mu mu mutu mu bar shi to, insha Allahu. Mun gode ma Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والهادي لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah kara da Shehu Ibrahim ma karama. Allah jinjina musu. Shehu Tijjani, Allah kara musu karama. Allah sa darika ya ci gaba, darika ya ci gaba. Ba wani musulunci da kai darika Tijjaniya. To Allah gama hankulan mu, Allah sa mu wange duniya lafiya. Mu kuma Ubangijin Allah muna son kuɗi ne, Allah ka ba mu da lafiya da yawancin rai. Allah ka bar mu zama masu ladabi. Kowane babban mun gan shi mu daraja shi, don darika Tijjaniya bai son kowa shi ladabi. Manyan sun gwada mana ladabi ne, ba su gwada mana baci ba, ba su gwada mana bambanci ba. Kowa guda ne, Salatul Fati guda muke yi. Ba wai muna bautan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ba ne wo. Soyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah da suke so, muke son su. Amma mutane wai muna bautan su. To wanda suka ci baya sun ci baya, mu da muka ci gaba kuma mun ci gaba. In ciyo mata yi, wallahi mu ne gaba gaba, muna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mabiyan mu, mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kai da baka da shugaba ka tabe matsiyaci, wanda bai da shugaba ya tabe matsiyaci. To mu mun gode da muke da shugabannin da aka ce muna bautan su, kuma mun san mun bi su mu shiga aljanna, don dama Allah ya komi da shugaba ne. Tun daga baka da shugaba, baku da sarki, baku da kowa, kun tabe lafiya. Mu ba, in ka duba haske, Ba wani malamin dan Tijaniya, dan darikan da ke ɗaukan mic ya kira sunan malami kaza ya zage shi. Ba mai cewa ajiya kawo 5 million in sa ki aljanna. Ba mai cewa ajiya kawo fi sabilillahi kaza in sa ki kaza. A'a, fi sabilillahi lillahi wa rasuli, in ka iya ka biya, ba ka kira sunan wani, ba ka san halin da yake ciki ba. To mu malumman mu ba su ciki, ba su cikin wannan, sai dai aske da tasban nan. Kullum suna fuskantar Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aikin da aka ce a zo a yi kenan, suna tubar da mutane, suna gwada mana mu san wanda muke yi, mu san Allah, mu san Annabi. Ba sai ka tebo ai abinci ne biyo ka. Mu malum ba su kwadai, abincin ke biyo su sabida aske, sabida asken su abinci ke biyo su. Amma wani sai ya te yayi bara, ya kira sunan wani ya ce kaza, ya yi menene tukun abinci a biyo shi. Ina Allah baka duniya ko mai da yi, ka duba duk duniya ko mai da yi, wajen wani malamai yake zuwa? Ai kashi uku na kaza ne, dan darika ake zuwa. Me yasa ake zuwa kusa da su kowane taro da yi? Sabida hasken da ke tare da su, da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mai Allah da yi da shi yake yi. Allah ce wai ni in ka so ni ba ka so manzo na ba, aikin banza ka yi. To ai dole kai wanga mutane ba ka so su ba, kai aikin banza. Mu ba mu cewa mu da mun sa ku wuta. A ba mu cewa mun sa ni wuta, mu masoyan Annabi ne. Mu malumman mun ga wuta za su shiga, mun bi su mu shiga wuta. Mu sun shiga wuta, mun bi su mu shiga wuta. Don sun bar mun san wane ne Allah, wane ne Annabi. To Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ɗaukaka musulunci kan kafirinci, shi muka sani, ɗaukaka musulunci kan kafirinci, ya sa musulunci mai ci gaba da yawa. Malumman mun ga wanda suka fito Najeriya, Kano, Zaria, yan Accra, yan Kumasi, Obuasi, America, suka zo nan, suka zo sabida soyayya na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sa a yi lafiya, a kare lafiya. Dama an yi lafiya, an kare lafiya, kuma Allah sa a yi lafiya, a kare lafiya. Mun san komai da kowane taro da Annabi na cikin mu. Mu da mun yadda, mu da mun yanzu manzon mun nan all the time an kira shi yana nan. Amma wani ya ce wai, an ce wai nan ana maulidi, nan ana maulidi, Annabi na zuwa. Wai Annabi ke fita ne ya te nan. A'a, rana ma da zama rana, rana fito wani gida ne babu. Ko ina rana na haske, nan ne ba rana, balle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rana kan Annabi ne. To mutum ku komo cikin hankalinku. Mu ba mu yi karatu ba, amma hankali da fasaka da zama wajen manya ya sa ko menene kai ka faɗi, ba wai sai da karatu ba. Kuma wanda ya karatu ma ba zai faɗi wannan abu ba. Mu mun gode wa wanga manyan malumman mu ga su National Chief Imam, su Zaim, sauran manyan manyan mun ga, Allah sa mu riƙe su da nisa. Allah sa haɗin kai ya zo cikin zango. Zango muna son haɗin kai. Munafunci abin da ya kawo kurmato duka Allah ya fita shi ciki. Allah mun roke ka, ka gama hankulan mu, manyan mun ga, ka sa mu riƙe su da nisa. Sannan kuma yan Experience TV Zango Hausan ga, Allah ya sa ku ci gaba, ya sa ne ku fara yonga, ya sa kun te kenan. Farkon kun ga, to ƙarshen ya fi. Ana bidan wani TV, ba bidan wani TV da ya kai TV ga. Mu muna roƙon Allah, mu ma wannan roƙon Allah da muku. Kowa daga hannu mu muna Experience TV Hausa TV ga addu'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Mun gode. To,